أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da waraka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri na musamman, wato miladin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda muke taya ku murna al'ummar musulmi baki ɗaya na duniya da samun wannan fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin wannan wata mai albarka. Kuma kamar yadda aka saba, ni ne Mustapha Sa'id Ibrahim zan jagoranci shi wannan shiri. A cikin shirin ha'ilau muna tare da babban baƙonmu, wato Sheikh Ammar Almakki, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri na mai suna Ɗan Gatan Allah. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna muku barka da sake kasancewa tare.
Barkanmu da haka kuma barkanmu da wannan rana din mai albarka, ranar miladin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hakanan kuma a wajen mabiya mazhab Ahlul Baiti ita ce ranar tafi shahara a Hailo ta haifuwar Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam, shugaban wannan makaranta din a fannin fiqh da koyarwa.
Na'am. Na'am. Alaihi salatu. To masha Allah.
Insha Allah.
To kamar yadda aka saba, wato da yake wannan rana ita ce a wajenmu a inda muke rana ta 17 ga watan Rabiul Awwal, kuma rana ce ta musamman, inda muna ɗauke da maulidai guda biyu kamar yadda malam ya faɗa. Na ɗaya wato watan mai shi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai kuma Imam Jafar Sadiq. Kuma a wajen makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam 17 ga watan Rabiul Awwal ita ce ruwaya wato mashhuriya wacce ta inganta sosai akan cewar yau 17 ita ce rana ta haihuwar manzon Allah. Akwai ruwaya ta 12 ma, amma dai wannan ita ce dai mashhuriya. Insha Allah ba tare da na tsawaita ba, zan koma ga malam domin mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Da fatan za ku biyo mu kuma za ku dakace mu a cikin shi wannan shiri. Na'am, akramakallah, bismillah.
Insha Allah, sallamakumullah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Na'am, akramakallah.
To da farko dai yanda ka gabatar, kuma muna tura namu mubaraka din da kuma nuna farin ciki da kuma taya su ma wanda suke farin ciki din.
Na'am, akramakallah. Taya murna. Na'am. Na'am.
Kasancewar mu yau Allah ya raya mu cikin wannan rana din, mun riski wannan rana din wanda kuma ita ce a cikin shahararriyar riwaya da ka faɗa, ita ce miladin manzon Allah.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Akwai riwaya ta 12, akwai riwaya ta 17. Sai saboda haka ma saboda samun haɗin kai tsakanin musulmi shine aka mai da wannan tsakani da wannan ɗan satin daga 12 zuwa 17, kamar kusan kwana 5 kenan, aka mai da su su ne ranakin haɗin kai,
Na'am. Eh, 17 ɗin. Na'am. Na'am. Makon haɗin kai.
makon haɗin kai kenan, ga usbu alwahda.
Eh, ma'ana na'am.
Shi sai kuma ya zama to usbu alwahda, saboda akwai riwaya take nuna 12, akwai riwaya take nuna 17. To sai aka saboda ayi fursa aka mai da wannan fursa din.
17. Na'am.
To kuma ga iya da hikma cewa a cikin duka koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai aka zaɓi wahda.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Akwai koyarwa da yawa, akwai tauhid, akwai ibadu, akwai abubuwa daban-daban.
Na'am.
Amma a duka cikin wani abubuwan sai aka zaɓi wanda ina ga akwai hikma a cikin haka nan, saboda aka zaɓi wanda ya fi muhimmanci, wanda shine haɗin kai.
Allahu akbar. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Jami'an wala tafarraqu.
Na'am.
Sannan saboda in kuka zamanto mutafarriqun, kuka zamanto shi'an, sai za a cikin wata ayat kan fatadhhabu rihukum, kaga fatafshalu fatadhhabu rihukum.
Eh, na'am. Fatafshalu wa tadhhabu rihukum.
In kuka haɗin, in kuka ki haɗin kai a tafiyar ku, to hatman taɓewa ce, shi ita ce rabon ku.
Na'am. Subhanallah. Ma'ana aka za a farraka, za a taɓe, za a
Yawwa za a taɓe, yawwa kuma za a yi asara, kuma za a yi fashal.
subhanallah.
Kaga fashal kaga shine taɓewa, shine asara.
An yi asara.
Kamar wani aiki nake so ka yi shi sai ba zai yiwu maka ba. To haka ka samu fashal kenan, ka samu taɓewa a cikin wannan aikin, bai yi ba, bai yi ba.
Na'am.
So haka Allah ya nuna cewa cin nasara
Na'am.
Kowace irin nasara ce kuma ko a kowanne fage ne, shine iya tare da haɗin kai. Tunda aikin addini aikin haɗin kai ne.
Na'am.
Aikin addini ba aikin hannu ɗaya ba ne ba.
Na'am.
Aikin hannu da yawa ne.
Ma'ana hannu da yawa.
Yawa, hannu da yawa ne. Saboda tafiyar addini, na'am, akwai ɓangaren da take shakhsi,
Eh. Mhm.
amma yanda yake da wannan ɓangaren wanda yake na kai kaɗai, wanda yake duk da irin muhimmancin da yake da shi, to ɓangaren jama'a kuma shi ma iya da nasa muhimmancin, yanda ba za ka iya raba wancan da wannan ba, za ka iya raba wannan da wancan ba.
Mm. Mm. Mm.
Wancan shi ke kammala wannan.
Na'am.
Saboda tafiyar a cikin koyarwar addini akwai koyarwar take ta shafi ɗaiɗaiku,
Mm. Mhm.
ta shafi mu ɗaiɗaiku a matsayin kai, sallarka, azuminka, bayan tauhidinka da ikhlasinka, sallarka, azuminka, duk ayyukanka na alheri wanda kai za a rubuta a littafinka.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Haka ne.
Wannan ya wadatar?
Mm.
A riwayoyinmu ya zo aka tashi ran tashin kiyama mutum za a bashi littafinsa.
Na'am.
A cikin ayan Qur'ani ma wannan da yawa ne.
Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Wuta kitabu bi yaminihi wa sauran wasu kuma wuta kitabu bi shimalihi.
Eh. Bishimali, eh.
Bayan duka wannan mutane suna ga to wannan kamar shine kadai, a ba shi kadai ba ne ba.
Mm. Mm.
Ba shi kadai ne tafiyar tashin kiyama. Na'am, akwai wannan, bayan an baka wannan an gama lissafin wannan, wannan ba iya nufin ka tsira ba.
Mm.
Akwai littafin jama'a.
To fa.
Tunda kullu ummatin tud'a bi imamiha, sannan kuma kowace al'umma tana da nata kitab din.
Mm. Na'am.
Saboda haka akwai tambayar da ta shafe ku na ku gaba ɗayan ku jam'i, ba kai kaɗai ba.
Mm. Na'am, shine kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun.
Ila kitabiha. Tutabun kuntum ba kunta ba, dukanku.
Mm. Mm.
Wato akwai hisabin da ya shafe ku a matsayin ku na gungun jama'a a wuri ɗaya.
Na'am. Mm.
Sa wasu tambayoyin na zargi ɗin ma a matsayin ku ba a matsayin ka na ɗaya kai kaɗai ake maka.
Mm.
Na matsayin ku ne na ku gungun jama'a.
Na'am.
Fima kuntum.
Gaskiya ne.
Tambaya ce ba kai ba fima kunta ba ne.
Mm.
Fima kuntum. Qalu kunna mustad'afina fil ard.
Mm.
Alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha.
Tuhajiru fiha.
Kaga wannan taklif din na al'umma ne.
Mm.
Ba na ɗaiɗaiku ba ne ba.
Na'am.
Akwai wurin da taklif ɗinku ne ku al'umma. Yawanci abin da ke zuwa a cikin taklif akwai wani taksim da ake wa taklif.
Haka.
A cewa kifa'i da aini.
Mhm.
Wujubi kenan. Akwai wujubi wanda ke ya shafi kowa da kowa ainan. Aini ne ya shafi kowa da kowa.
Mm. Na'am.
Amma kuma akwai kifa'i, taklifar kifa'i wanda ku gungun jama'a ne ya hau kan ku samar da wani abu.
Mm. Mm.
Kamar ku samar da likita a cikin tafiyar ku, ko ku samar da malamin addini a cikin tafiyar ku.
Mm. Mm.
Wannan ya hau kanku ne gaba ɗayan ku. In aka kuka samar da ɗaya shine sauƙin nauyin ya sauka akan shaura ɗin, akan shaura.
Haka ne gaba ɗaya. Mm.
Wannan taklif ne kifa'i.
Na'am.
A wannan taklifin kifa'i ɗin ne, to da shi taklif aini kowa ne kamar sallah.
Mm.
Kowa sai yayi, ko ku jama'a ko ku ɗaiɗaiku, ba wannan kowa ta hau kansa.
Mm.
Amma samar da malamin addini, samar da likita, samar da duk wani abu da al'umma take buƙatar sa, rayuwarta ta alaƙa da wannan.
Mm.
Ko da maƙeri ne,
Haka.
ko manomi,
Mm.
ko kafinta, ko maƙeri, ko ma menene dai.
Mm.
So irin wannan akwai tambayar da ake wa jam'i.
Haka.
Kuma kuntu. Wannan tambayar ta jam'i.
Mm. Mm.
Kuma zargi ne na jam'i. Ana buƙatar jawabi ne na al'umma.
Mhm.
Saboda haka za a tambaye ku tambaya ce ta gaba ɗaya.
Mhm.
Wanda zai samu fita, wanda zai iya kawo hujja mai kyau.
Na'am. Ma'ana in yana da hujjar da zai iya gabatarwa da Ubangiji mai kyau, to shi kenan zai iya fita.
Yawa. Shikenan. Zai fita.
Mm.
Kamar Harun, wasiyyan Annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
Kaga da Musa ya tafi munajatin Ubangijinsa ya bar shi cikin al'umma, al'ummar ta fanɗare masa, ta bauta wannan gunkin na ɗan mariƙin na zinariya, abin da Samiri ya samu musu.
Mm. Mm. Samiri. Ɗan maraƙi ko? Samiri kenan. Mhm.
Kaga sai ta ƙoƙarin wannan fa ɓata ne, wannan ba daidai ba ne ba, wannan kaza ne, wannan kaza, sai ki saurara masa.
Mm.
Ya ga mutanen in ya cika ta ma za su kashe shi ne.
Mm.
Kawai sai ya shiru.
Na'am.
Sai ya fifita ya bar al'ummar Bani Isra'ila a wuri ɗaya da ya raba kansu.
Mm.
In ya matsa wasu za su bi shi, wasu kuma za su fanɗare.
Mm.
Ko wanda za su bi shi ɗan kaɗan ne, to za a samu farraƙa a cikin tafiya ɗin.
Mm. Mm.
Sai ya ga cewa ya ƙwammace ya bar su akan wannan shirka tasu, amma dai ya bar su a wuri ɗaya.
Mm. Mm.
Ya kiyaye tafiyar al'umma. Kuma muna da wannan a koyarwar Amirul Mu'minin alaihi salam, da yake cewa to in dai za a kiyaye baidatul Islam, in dai za a kiyaye wannan taron na musulunci din, wannan haɗuwa da sunan musulunci din, in dai za a kiyaye wannan, to kuma zaluncin ba zai sauka ba akan kowa sai a kaina ni kaɗai, to na yadda.
Mm. Alayhi salam. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Allahu akbar. Mm.
Na yadda saboda a tsiratar da musulunci din.
Sabida a tseratar da musulunci ɗin.
Muddin unwaninsa zai zauna ko da an gurɓata wasu fannukansa, tunda unwanin za su zauna a cikin unwanin su musulmi ne, kuma addinin musulunci shine addininsu, kuma shine tsarin tafiyarsu.
Na'am. Mm. Mm.
To na yadda da wannan.
Na'am.
An kaucewa hanya, an fanɗare, an yi abin da ba haka ya kamata a yi ba a cikin tafiya din ba, kuma wannan ya kawo bata a cikin tafiyar, amma tunda tafiyar za a kiyaye ta gaba ɗayanta, shine wanda ake ce masa baidatul islam.
Mm. Mm. Ma'ana za a tafi akan musuluncin dai sosai.
Ya tafi kan musulunci din ko da a gurɓace, ko da a gurɓace, ya fi da a watsar da a koma jahiliya.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To gwara ni in haƙura a haka.
Allahu akbar. Wannan sabida wata maslaha.
Wata maslaha kuma wanda ya koya masa wannan maslaha da shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Eh. Sallallahu alaihi wa sallam.
Tunda akwai wanda suka yi ikrarin cewa su musulmi ne, amma su ba musulmi ne ba.
Mm.
Sai wani daga cikin sahabbai yake ba da shawarar cewa duk wanda yake munafiki ne a cikin musulmi ba musulmi ne ba, aka dai ayyana cewa aka gano cewa munafiki ne, to kawai a kashe shi.
Mm.
Kawai mu kashe duk wani wanda muka shakka a kansa kawai, ko kuma muke ganin ya karɓe cikin munafikai.
Mm. Mm.
Shi manzo Allah sai ce a'a, kana so kafirai mushrikai su ce annabi yana kashe sahabbansa, yana kashe mabiyansa?
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Ka ji hikima. Mm.
Sai aka basu. An san kafirci ne a cikin ransu, amma aka basu suna shiga cikin masallatan musulmi duk da najasarsu.
Mm.
Aka basu ana auratayya tsakani da su, ana mu'amalar kasuwa da su, ana saye ana sayar musu.
Mm. Mhm.
Aka musu lissafin musulmi.
Sabida dai su ba su yi iƙirari a bakinsu ba, sun ce su ba musulmai ba ne.
Wannan shine sun yi da'awar cewa su musulmi ne ma, aksin haka ma suke nunawa.
Eh, sun yi da'awa. Mm.
Duk da fa fi darkil innal munafiqina fi darkil asfali minan nar.
Fi darkil asfali minan nar. Mm.
Amma dai tunda wannan sun yi iƙrarin musulunci, to a kiyaye wannan iƙrar din.
Mhm.
Ana ce masa al-islam al-huquqi, musuluncin hakki, hakkin kawai, hakkin kai da'awar kai musulmi ne, kana da hakkin da ya hau kan daular musulunci ta sauƙi a kanka.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Kana da hakki a wuyanta in kai iƙrarin cewa kai musulmi ne, za a maka lissafin musulmi, za a maka mu'amalar da musulmi, daga cikin baitul mali za a baka sahami naka, taka shiya din da shauransu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
To da yake mu yau ba nan ba su muka so mu shiga, mun so mu yi miladi ne gaskiya.
Mm. Na'am. Ma'ana haihuwar dai.
Yawwa, mu yau za mu nuna kuma farin cikin mu da murnar mu ne da shi miladin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Haka nan kuma da miladin Imam Ja'far Sadiq, amma shi da yake ba shine asalin unwanin ba, unwanin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
A abin da yake an saba yin sa a miladin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi,
Na'am. Mm.
wanda duk duniyar musulmi suke banda yan kaɗan ɗin da suka nuna su wannan a wurin su ba daidai ba ne ba, shine akan ambaci falalolin
Na'am. Mm.
manzon Allah
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
sallallahu, akan ambaci falalolinsa ne.
Na'am.
Kuma ina ga wannan shine abun mufaraka ne suke cewa Laraba, abun mamaki, abun da yake karo da juna, wanda suke kin a yi miladin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana za a yi mamakin su.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Wanda shi falsafar yin miladin da hikimarsa shine ambaton falalolin manzon Allah.
Na'am.
Su kuma kamar ba sa son a ambaci falalolin ne kenan,
Falalolin ne. Mm.
ko ta hanyar haka suke nufi ko kuma ba ma haka suke nufi ba. Sai da na faɗa, na sake faɗa, gado ne,
Mm. Mm. Akwai wasu al'ummu da suka gada.
gadar ra'ayin aka yi.
Mm.
Me ya sababin wannan gadon? Wanda ya ƙirƙiro wannan, me ya nufin masa? Su wannan baya hannunsu.
Na'am. Na'am.
Kuma ba za mu iya hukunta zuciyan mutane ba, amma in muka duba tarihi za mu ga wanda suka sunnanta wannan gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk abin da yake nashi da ambatansa da ambaton falalolinsa, wanda za a gan su su ne wannan ɓangaren wanda mai kira su ya in ma Yahudawa asali kenan ko kuma munafukai
Mm. Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
wanda ba su ambaton falalolinsa. To kuma me hikimar Allah sai ya mai da ambaton falala din shine abun buƙata,
Mm. Allahu akbar.
shine abun ta'kidi.
Mm.
Me amfanin ka ambaci falala da kawo mutum? To ai ka ka masa wata kyauta ce, wata baiwa ce ka bashi, ba shikenan ba?
Haka ne. Mm.
Sai a naɗe wannan tabarma a bari ta wuce ko?
Haka. Gaskiya ne.
Na me za a umarci al'umma din cewa su ambata, kuma shi ma aka umarce shi cewa ya faɗa.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Fahaddith. Mm.
A can wurin fadlillahi aha wa rahmatihi fa bidhalika falyafrahu.
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu.
Kaga
Mm.
nuna farin ciki ga wannan falala ɗin da Allah ya maka, haka kamar umarni ne.
Na'am. Mm. Mm. Haka.
Ya ce ku yi farin ciki.
Mm.
Wannan ya fi abin da kuke tattarawa na hutamin duniya.
Gaskiya ne. Mm.
Ku nuna farin ciki, ku bayyana.
Mm.
Allah ya muku ni'ima, to ku nuna ta.
Mm. Mm.
Don me Allah yake ta'kidin mutum ya nuna baiwar da Allah ya masa, kuma yake ta'kidin manzon Allah ya nuna falalar da Allah ya masa?
Mm. Na'am.
Me yasa muke ta'kidi a mazhabar mu dole mu faɗi falalolin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan mu faɗi falalolin Ahlul Baiti alaihi wassalam?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Don me muke israri akan wannan? Me ya amfanin haka din?
Mm.
Baiwa ce Allah ya masa, shikenan.
Gaskiya ne.
Ɗaya da ba ma ɗaya ba, asalin hikmar haka din,
Mm.
Allah baya wa mutum falalar da bai cancance ta ba.
Gaskiya ne. Mm.
Ko mutum kaga Allah ya masa falala ko ya masa wata falala, to ba kawai akan kansa ba ne ba.
Mhm. Na'am. Ubangiji ne ya ga ya dace, ya cancanta da ya bashi wannan falala ɗin.
Da ya dace ya bashi ɗin akwai dalili.
Na'am.
Duk inda kaga falala ta shafi ɗan adam,
Mm.
zan fara da kan annabawa, daga shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da dukkan manzanni da suka a'imma da dukkan muslihai.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Duk falala, mafi yawan falala in ka ganta a mutum, ba ta shafe shi ne shi kaɗai ba,
Mm. Na'am. Haka.
ta shafe shi ne kuma ta shafi al'umma.
Na'am. Haka ne. Saboda akwai hikima a ciki.
Yawwa, in ka ga falala tana da alaƙa da mai ita ne, kuma tana da alaƙa da al'ummar, da wani ba shi ba.
Sosai. Mm. Mhm. Allahu akbar. Mm. Na'am, akwai hikima a ciki.
Yawwa,
Mm.
sai daga mutane in ka gafala da wanda akwai wani alherin da yake zuwa maka daga wurinsa, kuma in ba daga shi ba wannan alherin ba za ka same shi ba, to sai in maka tambihi, wannan fa shi ne mai alherin nan kaza,
Mhm. Mm. Mm. Na'am. Mhm. Gaskiya ne. Wanda yake da abu kaza.
wanda yake da abu kaza, sai in jayo hankalinka
Eh. Mhm.
ka ce a'a, ashe ga wurin alheri, ga wurin danshi, ga wurin alheri, ga wurin falala, bari ga wurin faidu, ga wajen faidu, bari in ɗebi albarka, yau ba ɗebi falala, ɗebi albarka.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na ɗebi falala, eh. Na'am.
To akwai ba albarkar da ta ɗara shari'a
Mhm. Gaskiya ne.
da raya ka, kai mace ce ne.
Mm.
Yasa ake ce, me yasa ba za ku amsa wa annabi ba in ya kira ku da zuwa ga abin da zai raya ku? Idza da'akum lima yuhyikum,
Mm. Yuhyikum. Iza da'akum lima yuhyikum.
lima yuhyikum, abin da zai raya ku.
Mm. Mm.
Kenan ku matattu ne, ba ku da kuma wata hanyar da za ku rayu ku zama masu rai sai ta hanyar wannan mutumin.
Na'am. Mm. Na'am. Allahu akbar. Tunda ai mu'minai aka kira. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Wala rasul ma yuhyi, Allah da manzansa da'ima haka akwai wannan muƙarana din, ba bambanci tsakanin Allah da manzan shi.
Mm. Sosai sosai. Eh.
In sun kira ku zuwa ga abin da zai raya ku, saboda innal wa innal akhirata lahiyal hayawan, ita ce rayuwar dindindin da ba ta da ƙarshe.
Mm. Mm. Lahiyal hayawan. Allahu akbar.
Duk wata rayuwa da za ka yi ta, wata moriyar da za ka yi ta ba ta da ma'ana a gaban wannan.
Mm. Na'am.
Kuma ba ka da ƙofar shiga wannan rayuwar dindindin ɗin cin cikin sama ɗaya cikin biyu ne, ko ka shiga, za ka shiga rayuwar dindindin ko ka ƙi ko ka so, amma ko ka rayu rayuwa mai kyau ko akasinta.
Mm. Mm. Mai kyau ko kuma akasinta. Subhanallah. Allah ita sami rayuwa mai kyau ɗin nan.
To haka rayuwa mai kyau ita ce waccan da za ka yi ta cikin jin daɗi, cikin ni'ima.
Mm. Ba wani abu maddi ba na duniya wanda kamar yadda mutane suke sarrafa in aka ganka da dukiya, kuɗi da waye shine kawai za a ce wannan wani abu.
A wannan ai in ka mutu fa,
To ai shine kuma mutum baya tafiya da wannan dukiyar.
aha,
Ƙwarai.
duk wani abu na da ake kiransa dukiyar duniya, duk abu da ake kiransa ni'ima ta duniya, tana da alaƙa da wannan jikin ne kawai.
Mm. Na'am.
Wannan jikin namu, wannan shine kawai take da alaƙa da shi.
Mm.
Kana rabuwa da wannan jiki ɗin, hakan nan daidai wannan rabuwarka da wannan jiki ɗin, daidai rabuwarka da duk wata ni'ima da ta shafi wannan jiki ɗin
Mm. Allahu akbar. Ta nan duniya.
ta da duniya.
Na'am.
Ka duba ka gani, duk wani abu da ake ce masa wani abun jin daɗi ne na duniya, to yana da alaƙa da wannan jikin ne.
Mm. Da zarar Rai an ɗauke shi.
Da ranka ta bar wannan jiki ɗin, ka bar jin wannan daɗin, ko da ran bata bar shi gaba ɗaya ba.
Ya bar duniya. Na'am. Ya akwai misalai da zaman baya da muka yi irin na rashin lafiya.
Bacci,
In mutum zai ba da dukiya gaba ɗaya ya samu lafiya, za ka ga zai iya tattara ta gaba ɗaya ya bayar akan ya samu lafiya ɗin.
rashin lafiya. Mutum ba shi da lafiya, duk gashi nan kayan daɗin amma ba su da ma'ana a wurinsa.
Sosai. Haka ne.
Yana bacci ko aslan ma bai ma san da su ba, ya ma gafara da su shikenan.
Ma'ana ya mar tunaninsa ya bar duniyan, hankalinsa komai nasa ba a duniya yake, ya tafi wani waje daban.
Shi ya bar duniya, ya nono.
Allahu akbar.
Su sa kana rabuwa da jikinka, ka rabu da motarka.
Mm.
Kana rabuwa da jikinka, ka rabu da gidanka.
Mm.
Kana rabuwa da jikinka, ka rabu da iyalinka. Kana rabuwa da jikinka, ka rabu da wata dukiya da ka tara a doron ƙasa.
Allahu akbar. Na'am.
Kana rabuwa da wannan jikin, ka rabu da suna, ka rabu da shahara, ka rabu da komi.
Mm.
Komi in ranka ta rabu da jikinka, ta bar shi kenan.
Na'am.
Ba da kuma ta ɗauke shi tare da ita.
Mm.
Ba abin da za ka ɗauka tare da kai sai sani,
Gaskiya ne.
sai hali.
Mm.
Wannan halaye masu kyau ko masu ko munana.
Mhm.
Sanin ma ko sani mai kyau ko sani mummuna.
Mhm. Haka ne.
So kaga hali da sani masu kyau su ne za ka tafi da su kawai.
Gaskiya ne.
Saboda in ka tafi da kai mutumin kirki ne, wannan sifar cewa kai mutumin kirki ne tana da alaƙa da jiki ne?
Mm. A'a, ba ta da alaƙa da jiki sosai.
Madalla. Jiki lokacin da kake a cikinsa, in kai mutumin kirki ne, kana amfani da shi ne a wurin aikin kirki ɗin kawai.
Mm.
Hakan nan kuma akasin, in mutumin ashirari ne, jikinsa ba shi da alaƙa da wannan ashirarancin nasa.
Na'am. Mm. Mm.
Ransa ce ashirari. Lokacin take tare da jikinsa, to za ta dinga amfani da wannan jikin ne tana yin
Gaskiya ne. Aikin ashararanci.
aikin sharri.
Mm. Na'am.
So kawai abin da mutum zai tafi da shi shine wannan koyarwa, sani mai kyau ba gurɓatacce ba, kuma hali mai kyau.
Haka.
Sai illa kuma abin da ya aiwata da wannan
Da wannan aikin.
halin ko da wannan sanin, sai abin da ya aiwata ya bari
Mm. Mm. Na'am.
ladan wannan ko kuma akasin zunubin wannan.
Mhm. Na'am.
Saboda haka a tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan shine abin da ya yi mana, ya koya mana, kuma abin da ya ja hankalinmu a kai.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Wannan kuma shine ma'anar raya ka.
Mhm.
Saboda har abada an ka gafara da wannan, ka zauna a wannan na duniya din, kaga cewa da ƙaruwa ta sani ko ta hali ko ta aiki tana da alaƙa da wannan jiki naka ne.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Na'am.
Ka tsaya ka dinga ta fafatawa, ka dinga ta aiki haikan akan kawai wannan, ka ɓata duk lokacinka.
Mm. Mm.
Kada rabuwa da jikin, sace duk wannan wahalar da ka yi,
Mm.
kana rabuwa da jikin ka bata nan.
Na'am.
Yanzu bata zo da kai nan ba.
Mm.
Duk gidajen da ka gina ba su zo da kai ba.
Gaskiya ne.
Duk motocin da ka mallaka ba su zo da kai ba. Duk jarin da ka mallaka ba zai zo da kai ba.
Mm.
Duk iyalin da ka Allah ya baka su ba su zo da kai ba.
Mm. Na'am.
Duk fadanci da ake maka da maula da kirari da waye da ake yi, kana zama gawa shikenan.
Mm. Da kirari. Mm. La hawla wala quwwata illa billah.
An daina.
Mm.
Ta tashi. To amma me yasa muka kawo wannan misali da wannan shimfiɗin?
Mm. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne kamar mu, ya yi irin wannan rayuwa irin tamu, ya damu da abin da yake rayuwa ne ba ta kansa kaɗai ba, ta kan al'ummarsa ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Na'am.
Yana ruhinsa tana barin jikinsa.
Mm.
Wannan yabon da muke masa, da wannan maula da muke masa, da wannan fadancin da muke masa, ya daina, mun daina ne?
A'a, ina, ai sai abin da ya gaba akramakallah.
Madalla.
Sosai, sosai.
Madalla.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Sai ma abin da ya ƙara gaba.
Sai abin da ya ƙara gaba sosai.
Shuhuran manzan Allah, yabon manzan Allah, rahmar manzan Allah, aikin manzan Allah, dukkansu sun tashi?
Ina. To wannan shine zai nuna mutum ba kamar mu ba ne.
Masha Allah.
Sosai da ake ce annabi.
Yawa, wannan yawa shine miladin mu.
Eh sosai.
Wannan shine miladin mu.
Mm. Qul innama ana basharun mithlukum amma ai shi yuha ilayya.
Mithlukum yuha ilayya.
Mm.
To ba ma yuha ilayya ba.
Na'am, gaskiya ne.
A kwatanta ni da kowa a gani, a ga ni me na bari, wasu me suka bari.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Waye abin da ya bari har yau abun biɗa ne, abun ambato ne, abun so ne, abun ƙauna ne, abun biyayya ne, abun ɗa'a ne da sauransu duka har yanzu.
Mm. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
A duk kuma mutane, mu dai al'umma mutuwa yanzu duk ba mutumin da za mu ambace shi mu ce ya bar mana wani abu fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙaruna, ina abin da ya bari?
Gaskiya ne. Duk sun an halakar da su gabaki ɗaya.
Ina yake? Me amfaninsa a gare mu yau?
Ƙwarai kuwa. Babu, sai dai in labari ya biyo ta kansa kuma a Ƙur'ani shi kenan a faɗe shi.
To bar mai kuɗi, mai mulki, Fir'auna.
Wanda ya ce shi ne ma Ubangiji Maɗaukaki.
To ina abin da ya bari?
Ina an halakar da su.
Me za mu amfani da abin da ya bari?
Ko kaɗan babu. Sai dai karanta ƙissarsa a karanta a wuce.
Saboda faɗakarwa.
Eh, saboda faɗakarwa.
Aha.
Sosai.
To haka nan su Abu Jahal da su Abu Lahab da manyan Quraisha,
Ƙwarai kuwa.
me suka bari? Da suna ganin su a lokacin su abin kasuwanci shine kana zama kana da taguwa guda 100, kana da raƙumi guda 1000.
Kaza. Eh.
Dan Allah a yanzu raƙumi guda 1000 a shekarar 1400 suka wuce baya, me take da me
Gaskiya ne.
natija ta yanzu? Me amfanin ta yau?
In ta zo ta wuce shi ma sai labarinsa.
To ai ko a yanzu aka kawo maka raƙumi 1000 ba shi da ma'ana a wurinka. Ka fi so a baka wata biliyon
To ya za a yi ma a ciyar da shi? Sosai ƙwarai kuwa.
kuma wani kamfani.
Sai dai ga makiyaya waɗannan su masu kiwo wannan su ne za su iya abun nan.
To dama dama su dama, amma su ma kuma iyakacin wannan mai kiwon ne, ba shi da wani ma'ana.
Eh.
Gwara a ce kana da wani ƙaton kamfani,
Ƙwarai kuwa. Sosai.
kana sana'anta wani abu, kana producing ɗin wani abu da mutane da yawa suna amfani da shi, misali kamar kamfanin mobile, a misali mai sauƙi kenan.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka wannan shine rayawa ɗin. Raya miladin manzon Allah da mu da za mu yi, mu ta wannan salon za mu raya shi,
Na'am.
ba ta salon kawai bege da iya da kyau, abu ne mai kyau sosai, ya shine ma cancanci bege, shi ya cancanci yabo.
Na'am.
Amma kamata ya muƙaddara mu mutunta abin da ya bar mana.
Gaskiya ne.
A cikin wannan abubuwan da ya bar mana kuwa mun ci daman sani ne da hali.
Na'am. Haka ne.
Tunda yuzakkihim, aha, wa yu'allimuhumul kitab.
Wa yu'allimuhumul kitab. Na'am. Gaskiya ne.
Wannan shine abin da ya bar mana. To a cikin abin da ya bar mana ba abin da ya bar mana a cikin fannin sani, tunda shine akan gaba, komai a gabansa sani ne. Yanda Amirul Mu'minin yake koyawa kuma ya ce ya kuma an tafi kullu harakatin muhtajun ila al-ilm.
Allahu akbar.
Yake ce ya Kumail, ya koyawa na almajirin nasa Amirul Mu'minin, yake ce masa ya Kumailu, ka sani cewa duk wani motsi da zaka yi kana buƙatar sani.
Na'am. Yana buƙatar ilimi.
Inda kai mutum ne ba dabba ba, kana buƙatar sani.
Na'am.
Duk mu muna motsi ne da sani. Sani ne me zaɓe ne.
Na'am.
Za mu san abu, sai abubuwa ne za mu san su, sai mu zaɓi wanda ya fi kyau, sai mu motsi zuwa biɗansa.
Na'am.
Shi ne ba motsin da mutum yake yin sa, in dai mutum ne wayayye, ba mahaukaci ba, ba jahili ba, ba wanda ke cikin bacci ba, ba wanda ke cikin maye ba, in dai da kamalar nutsuwarka da hankalinka, duk wani abu da ka yi sai da ya bi ta marhala guda biyu.
Na'am.
Sai da ka san shi da farko, kuma ka ƙiyasta shi da wani, ka ga shi ya fi dacewa a gare ka. A naka zaɓin ko ta wacce hanya ce ka yi wannan ƙiyasi ɗin, sai ka ga cewa wannan shi ya fi kyau sai ka yi shi.
Haka ne.
Shi ya fi amfani a gare ka yi shi, shine maslaha a gare ka yi shi.
Na'am.
Ko kuma shi kake so kawai, shine nishaɗinka, shine jin daɗinka ka yi shi. Dole kana da hujjar hankali ta tunani da sa ka yi wannan.
Haka ne.
Ko da ko ba shi da kyau, amma dai ka zaɓe shi.
Haka ne.
So babban koyarwa da ya mana wanda ba za mu samu abin da zai rufe ta ba har gobe har tashin ƙiyama, shine wannan alƙur'anin
Na'am.
da ya bar mana.
Allahu akbar.
Wannan alƙur'anin da aka sauko masa, wannan alƙur'anin da aka ya ce shine ita ce babbar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. To ina tunanin mu ɗan tsaya a nan mu je hutu insha Allah. In mun dawo sai mu ɗora inda muka tsaya.
Insha Allah.
To masha Allah, masu kallon masu girma, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu inda mun zo kan gaɓar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa a inda muka tsaya. Da fatan za ku dakace mu. Alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga ɗan taƙaitaccen hutu da muka tafi. Kuma idan ba a manta ba, har yanzu malam yana mana bayani akan abin da ya shafi mauludi da kuma mu'jiza Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babbar mu'jizar da Allah ta'ala ya saukar masa da ita, wato Alƙur'ani ya saukar masa da shi. To insha Allah malam, za mu sake ɗora.
Ɗaya daga cikin ɗabi'a, kafin mu tafi mu ce mu'jiza ko kuma mu ce baiwa da sauransu, mu ce ɗaya daga cikin tafiyar ɗan adam a wurin iya da wannan ɗabi'a ta gadarwa, ta gado.
Na'am. Na'am.
Wani lokacin gadon wani hali ne, gadon wani aiki ne da sauransu.
Mm.
Iya da kakanni za su dinga ta yi, suna ta gadarwa ‘ya'yansu, suna ta gadarwa da jikokinsu da taɓa kunnensu har abin da zai zo.
Mm. Mm. Na'am.
Generation na gaba na gaba, nasali na gaba, nasali na gaba, har ya riski mutane.
Mm. Na'am.
To kuma a ɗabi'ar irin wannan tafiya ɗin, mutane suna caccanzawa ne. Inda mutum in ka masa yau magana zai ɗan yi kuskure a cikinta sannan isar da ta gaba.
Mhm.
Shi ma wancan zai ɗan yi kuskure wani lokacin kafin ta riski, an taɓa wannan jaraba, kafin ta riski mutum na 10 har ta canza.
Mm.
Ta canza zani, ta canza kala, ta canza ma'ana.
Na'am.
To amma mutane ala kulli halin dai abin da suke asar ɗin da suke asali, tasirin da suke kuma asali da suke bari wanda zai nuna cewa ga irin rayuwar da suke kuma ga irin aƙidunsu da sauransu, shine abin da suke rubuta.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am, wato rubutu.
Ba abin da ke kiyaye wata al'ada ko wata koyarwa.
Mm.
Muka ɗauki addini ɗaya daga cikin koyarwa.
Mm.
Ba wata ko al'ada ko koyarwa ko wani aiki da muka taɓa yi, labarin wani abu da muka taɓa yi a cikin tarihi, abu da ke kiyaye shi kamar rubutu.
Mm. Mm. Mm.
Rubutu a lokaci ya ɗauki kala, ya ɗauki salo daban-daban. Da akwai kawai zanawa a jikin dutse,
Mm. Ko a jikin fata ta wani abu.
ko a jikin fata, ko a jikin bishiya, ko a jikin katako, a zana ko a sassaƙa haka, ko a kankara haka, a yi rami haka, haka sauransu.
Mhm. Na'am.
So irin su kaga irin hadarar Fir'auna ko kuma hadarar Fir'aunoni ma gaba ɗaya a Misra, kaga zana suka dinga ta yi a jikin dutse.
Mhm.
Shi yasa bayan shekara 3000 suna cewa wasu, ko wasu ma suna cewa 4, har yanzu mun samu asar ɗinsu da me suka yi, me suka faɗa, menene al'adunsu, me tufafin da suke sawa, menene idukan da suke da su, almuhim yanayin tarihin rayuwarsu mun same shi a zane a jikin dutse.
Haka ne. Mm. Mm. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
Hakan nan a Babil a Iraki mun samu Babilawa, mun samu su tarihinsu a rubuce a zane a cikin dutse sauransu.
Na'am. Mhm. Mhm.
Misrawa har ma da rubutu a jikin bardi.
Na'am.
Ana cewa ita ce kamar takarda ta farko da ɗan mutum ya taɓa yi.
Na'am, barde me?
Bardi ake ce mata, ta hanyar wasu shuka da wata iriyar ciyawa ce da take fitowa a bakin kogin Nil.
Mhm. Na'am.
Ana ce masa shajarul bardi.
Na'am.
Daga wannan suke ɗauka wannan ciyawar suke daddaka ta, kamar karanta ne suke daddaka shi sai su maida shi kamar takarda haka, sai su rubutu a jikinsa.
Mhm. Na'am. Sai su yi rubutu a kai. Na'am.
So wannan rubutu ɗin ko wannan asar, haka nan mutanen Yunan, a Greek kenan, kaga su ma duwatsu suka dinga ta sassaƙa, suna yin gumakansu, suna yin wani, suna to har suna zazzanawa.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
Muna ga a cikin Ƙur'ani Annabi Musa da ya tafi munajatan Ubangijinsa sai ya dawo da alwah,
Na'am. Mhm. Wa alƙal alwaha.
lauhu, wannan allo ɗin da muke cewa mu yanzu allo, amma shi a wancan lokacin na dutse ne.
Mm. Mhm.
A jikinsa ya rubuta abin da Allah ya masa wahayi. Suna cewa wannan alwasayil ashira ɗin, wannan koyarwa guda 10 da Allah ya masa wahayinta, ya rubuta a jikin wannan duwatsu ɗin, alwah ɗin duwatsun ya taho da su, wanda su ne da ya samu al'ummarsa ta kauce ya fushi, ya ja ɗan uwansa
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Harun har ya jefar da wannan alwah ɗin saboda fushi.
Harun, eh. Mm. Mm.
Wannan wata ce hanya da za ta kiyaye wata koyarwa ko ta kiyaye wani tarihi zuwa yanzu.
Mm. Na'am. Mm.
So kuma a cikin koyarwa Ubangiji da yake haka Allah ya ɗan adam.
Mm.
To a cikin koyarwarsa daman akwai wannan maganar littafi ɗin.
Haka ne.
Duk annabin da Allah ya turo shi
Mhm.
yakan masa wahayi.
Na'am.
Wahayin nan koyarwa ne a cikin wannan wahayi ɗin.
Mhm.
Ga abin da ya kamata ku yi, ga abin da ya kamata ku guje shi.
Mm. Na'am.
Shine amr wa nahi a cikin wannan.
Mm. Na'am.
Da kuma gargaɗi
Mm.
ga wasu al'ummomin. Kaga wanda suka gabata da suka jin magana a wuri kaza ga abin da ya faru da su. Wancan kuma da suka bi abin da Allah ya umarci su ga abin ga sakamakon su da sauransu.
Ga abin da ya ga sakamakon ƙwarai.
Wannan koyarwa ɗin yasa za ka cewa duk annabi yana da littafi, ko kuma duk manzo za a iya cewa ba annabi ba.
Mm.
Duk marsul, duk rasul iya da littafinsa.
Na'am. Mm.
Wannan shi zai sa wannan koyarwa tasa ta Ta samu ɗaurewa da dawama
Na'am.
da ci gaba da wanzuwa kuma.
Mm.
To wannan shi ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kuma Allah ya halicce mu akan haka. Shi yasa ma daga cikin hikimarsa sai ya yi littafai.
Na'am.
Sai ya sa ma imani da wani littafai ɗin wajibi ne.
Haka ne. Mm.
Wanda suke imani da Allah da manzanninsa da kuma littattafan da ya sauko da su.
Mm. Mm. Mm.
Shi wani littafi shine kiyaye wannan koyarwa ɗin.
Mhm.
So wannan shine sunna da kamar sunna takwiniya da muka samu al'ummar ɗan adam a kanta.
Mhm. Mm.
To tafiya tana yin tafiya, su kuma al'ummomin wannan annaba ɗin wani lokaci sukan gurɓata wannan littattafai ɗin, sukan canza koyarwar take a ciki, su yi tahrif ɗinta, su ɓata saboda ta yi daidai da wata maslaha ta su, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i.
Na'am. Mm. Mm. An mawadi'ihi. Mhm.
Wasu suna yin wannan.
Mm.
To daga cikin mu'jizar da shi kuma babbar baiwar da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma dai ya zo da littafi, littafi na ƙarshe, kuma da shi a cikinsa akwai cikakkiyar koyarwa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mhm. Haka ne.
Inda annabawan da suka gabata, wani annabi yakan zo ya haramta wani abun da ya halasta na gaban na wanda ya gabace shi abun da ya halasta, ko kuma akasin haka, ko ya halasta ko ya haramta abun da wanda ya gabace shi akasin haka yi, ko kuma ya cikata wata koyarwa da na wanda ya gabace shi bai ƙawata ba saboda rashin nunar wannan al'umma din.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am, ma'ana saboda yanayi da yake sosai.
Yanayi na rashin nuna da na rashin cika na rashin sauransu.
Mm.
Wani littafin na ƙarshe sai Allah ya yi shi khatam ne, na ƙarshe ne, kuma sai ya yi shi cikakke, sai da ya cika shi tab, wato ba wani littafin da zai zo nan gabansa ya ƙunshi wani abu da ya fi wannan
Na'am. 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 Shi ya sa ma akwai ayar da take magana babu wani ko da mutum da aljan za su iya haɗuwa ba za su iya wani abu makamancin shi wannan Alqur'ani ba.
makamancinsa ba zai yi ba.
Kuma sannan babu mutumin da ya isa ya goge wani abu a cikin Alqur'ani kamar yadda wasu mutane suke yi a wanda suka gabata.
Ya goge a cikinsa na gaba wanda suka gabata suka ɓata littafin annabawansu ko littafin ubangijinsu.
Eh, sosai. Mm.
Hakan la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi
Mm. Min bayni yadayhi wala min khalfi. Haka inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
dhikra wa inna lahafizun.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Mm.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Akmaltu lakum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Eh.
Inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
Aqwam. Mm. Allahu akbar. Na'am.
Kuma mahfuzun ne min Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira.
Wal jinnu bimithlihi tuna bimithlihi li ba'din dhahira.
Allahu akbar. Ma'ana ko da mutum da aljan za su haɗu.
Kai ƙalubale din ma sai da kai inda kai in kun isa ku kawo sura ɗaya
La ilaha illallah. Na'am, fa'atu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum in kuntum sadiqin.
misli in kuntum sadiqin.
Min dunillahi.
Ta kai marhalar da an ci aya ma
Na'am.
in kun isa ko aya ku kawo
Eh. Ba su iya ba.
sai ku ce babu.
Ba su taɓa iya ba.
A gane?
Ƙwarai kuwa.
Kuma ya zo a cikin masu harcensa da harcensu kuma ya fi su fasaha.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Tunda Laraba gadararsu su a wancan lokaci din shine shi'iri, waƙe, waƙa.
Na'am. Waƙa. Mm.
Su abin da suka ƙware a kai, kowace al'umma akwai abin da ta ƙware a kai.
Mm.
Annabinta in ya zo sai ya ƙware ta a wannan abin da take shine gunintarta.
Na'am.
Al'ummar Annabi Isa likitanci ne, sai ya zo ya fi su ubri'ul akmaha wal abrasa, ko ba haka ba?
Mm. Na'am.
Bi iznillah.
Mm.
Yakhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr fa akhluqu fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah.
Eh, fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Mm. Na'am.
Sai zo musu, su suna ganin ƙwararru a likitanci, sai kuma sai zama yana musu halitta ta hanyar tabo.
Allahu akbar.
Cututtukan da ba za su iya warkar da su ba, kamar makanta, wa zai warkar da makanta?
Kuma saboda hikima ta Allah akwai wajen ma da ya ce bi izni wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni wa idh tukhrijul mauta bi izni.
Shi kuma bi izni, bi izni.
Ƙwarai kuwa.
Sai ma yake raya mutaccen abin da su gaba ɗaya ma ya wuce gonin tunaninsu.
Sosai. Mm. Mm.
Makaho ya maido da idansa, kurma ya maida shi ya ji, bebe ya maida shi ya magana.
Mm. Mm.
Cututtukan da ba su da magani, ba su da ilaji. Inda wannan naƙasu ne, wani ya wani mariski ne, amma kuma sai warkas.
Na'am. Ba su da magani. Mm. Sai shi Allah ta'ala ya bashi.
Saboda su a wannan sa ƙware.
Mm.
Wasu kuma a fannin yaƙi ne, kamar Annabi Suleiman da sauransu.
Mm. Mm.
A fannin sihiri ne su a wancan lokaci ɗin na Annabi Suleiman, fannin sihiri ne da amfani da aljanu.
Shi. Na'am. Mm. Na'am.
To shi gaba ɗaya aljanun mai haimai da su bayi a wurinsa.
Sai Allah ya hore masa su gaba ɗaya.
Eh, suna masa aiki.
Mm.
Wa minhum qawwasuna, akwai wanda suke masa da kudurin Manya-manyan da jifanun da waye duk ga suna aljanu suna masa aiki.
Mm. Wa ƙudurin ra'asiyat.
Suna masa aikin da mutum da noma mutum bai isa yi wannan aikin ba.
Mm. Na'am.
Suke masa wannan aikin.
Allahu akbar.
Aljanun da suke abin taskhiri a wurin masu tsafi, shi anan wurin gaban bayinsa ne.
Ƙwarai. Mm.
Wa duk wanda ya ƙi, Allah ya ce duk wanda ya ƙi bin umarninsa sai mu ƙona shi.
La ilaha illallah. Mm.
Kuma hatta da ya mutu ba san ya mutu ba.
Na'am.
Suka zana suna ta wahala aiki malam.
Amma tuni Allah ya karɓe shi su ba su sani ba.
Sai alkaɓe iya dogari akan sandarsa.
Eh. Mm.
Sai da gara ta ci sandar ta ya faɗi suka san shi ya rasu.
Suna ta wahala.
Sata ya zama da mun sai rasu da ba malami suna fil azab ko haka da ba zuwa cikin wannan wahala din.
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai, sosai.
Kowanne annabi.
Na'am.
To amma kuma wasu mu'jizozin sun shafi al'ummar, sun shafi wannan lokacin ne kawai.
Mm. Na'am.
Mu'jizar Annabi Sulaiman duk da girmanta duk da ƙarfinta, haka a yanzu ba ta zama mana mu'jiza ba mu.
Mm.
Da mu'jiza ce a lokacinsu da kuma wanda suke raye da shi a zamaninsu.
Ina sosai. Ƙwarai kuwa sosai.
In yana jin tsuntsaye suna magana, yana magana da su. In yana jin kiyashi yana magana da yake iya sauraron sa, yana jin sautinsa.
Mm. Yana magana da shi. Mm. Mm.
Wannan duk a lokacin da suke raye da shi za su ga wannan. Mu a yanzu sai dai ba mu labarinsa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Annabi Isa shi ma na raya matattu da yake warkar da marasa lafiya da yake, duk shi ma abin da shafi a lokacinsa ne.
Haka ne.
So ashe mu'jizar da tafi kowace mu'jiza ita ce wanda za ta shafi zamaninka da kuma ba zamanin naka ba.
Mm. Mm. Allahu akbar. Wadda ta shamile komai da komai.
Yauwa, a lokacinka mu'jiza ne wanda suke tare da kai, tunda Qur'ani ya zace da gashi da harshen ku nake magana, da yaren ku nake magana, amma ba ku isa ku yi irin wannan magana da nake yi ba.
Kowane zamani. Eh. Mm. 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 Allahu akbar.
Ka isa kai wannan?
Ina wane mutum, wane mutum.
Ka zo cikin masu luga, masu yaren, ka ce zan yi amfani da yaren ku, ko zan yi magana da ba ku isa ku wallafa irin ta ba.
Mm. Mm.
To kuma da Hausar mu fa za ka yi magana kuma mu ne Hausawa ɗin mu ne malaman wannan luga ɗin amma ba ku isa zan yi Hausar da ba ku isa ku yi ta ba.
Mm. Mm. Eh sosai. La ilaha illallah. Kai da gani ka san akwai wata ajiya da Ubangiji a nan.
Aha, akwai wata magana a nan ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Kuma da aka yi ta ɗin kuma haka ya faru.
Mm.
Manyan malaman wannan luga ɗin, ƙwararrun wannan shi'iri na wannan lokaci ɗin, suka ji maganar nan suka ce kai, ta wannan maganar ga ta dai ba magana ce irin tamu, amma ba ta mutane ba ce ba, amma kuma ba ha'ilau ba ta aljani ba ce ba.
Mm. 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 To kaji. Mm.
Ba ka isa kuma ka ce mata shi'iri ba, kuma ta fi shi'iri daɗi.
Mm. Na'am. Allah ya yi hikima.
Yawwa, a tsarin magana suka rasa kai hatta aljanu da suka ji wannan alƙur'anin sai da suka rasa da.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Inna sami'na qur'anan
Inna sami'na Qur'anan ajaba.
ajaba
Mm.
yahdi ila rushdi fa amanna bi.
Na'am. Allahu akbar.
Kawai shaurara suka yi.
Mm.
Sace an sutu ku tsaya ku shaurara, wannan me yake kanta, suka yi shiru suka ji.
Mm.
Suka ce kai, wannan wata magana ce aljanu fa ba da yake ba maganar su bace ba. Aljanu suka ce wannan magana ta daban ce. So ce da kaji ta kaji shari'a ne.
Suka ce walan nushrika bi rabbina ahada.
Da kaji wannan magana shari'a ce, tana muna jin ta muka san shi, kai ba mu tsaya ba kawai mun gane shari'a ce, kawai sai muka bi ta.
Mm. Mm.
Sai muka yi imani da ita.
Mm. Allahu akbar.
Fa amanna.
Mm.
Yahdi ila rushdi fa amanna bi.
Fa amanna bi. Mm.
Sai muka kawai imani. Kuma ba ma kawai mun yi imani ba, imani ne na dakewa kwa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Daga yau ba za mu sake yin shirka ba.
Shirka ba eh. Ɗayan mu ba zai ƙara yin shirka ba.
Ɗaya ko ɗayan ba zai sake ba.
Mm.
Mu dai wanda muka yi imanin muka saurara an gama.
Mm. An gama.
Aljani ma da ya ji daban. Haka mu'jiza kenan.
Allahu akbar.
Maganar Allah.
Mm.
So dama ba mu'jizar za ka iya bari ta wanzar da tarihinka, ta wanzar da koyarwarka kamar abu da yake a rubuce.
Na'am. Mm. Haka ne.
Kuma gashi a rubuce, kuma gashi a hannun mutane, gashi a zukatansu, gashi a ƙwaƙwalwansu suna haddace da shi.
Mm.
Amma ba su isa su gurɓata shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba wai ba su gwada ba ne ba.
Mm. Sun gwada sosai ƙwarai kuwa.
Ta kowace hanya. Ta kowace hanya an gwada.
Ai shi sa ma ba a ga a cikin hadisai wasu an gurɓata su ba kamar yadda muka yi magana a kwanakin zaman baya an iya gurɓatawa amma Alƙur'ani shi yana ƙwarai kuwa.
Daga hadisai an iya an gurɓata koyarwa. An yi ƙoƙari. Kuma za ka samu wani lokacin kare su za su zo daga cikinsu ɗin ma.
Mm.
Tunda wani lokacin wani kawai wawun ya so ya cire.
Mm.
Kawai wannan harafi ɗaya a wata ayar ya so ya cire ta.
Eh. Amma ina ba ta cire ba.
Ai da abin gumurzu ya kai da shi da mai ƙira'a ɗin na zamaninsa, duk da ma mabiyinsa ne.
Eh.
Ya ce kai da ya cika sai ya ja takobi ce haka in ka cika ta ka ce sai an cire wannan, to wallahi takobi zai
Zan sare maka. Eh. Zan tsinke maka.
yauwa za mu shiga filin kai.
Eh. Haka ne.
Da takobi za mu tsaya akan wannan. Ha, wannan harafin baka ba a nan haka haka manzo ya faɗi shi, an zaka bar shi haka.
Mm. Mm.
Wannan kuma ya ji wani ya yi wata ƙira'a daban, shi ma wancan ya ji wancan ya yi wata ƙira'a daban. Kawai sai ya cokali, ya cakumi kwala, sai cakumi wuyan, sai ya ce masa a'a ya ni ban ji manzon Allah ya karanta haka ba.
To kaji. Ya ce kuma wuyansa. Eh.
Ta ina haka kawo kai wannan?
Allahu akbar. Mm. Daga ina ka samu wannan ruwayar?
Daga ina ka samu wannan?
Mm.
Ya ja shi ka jajajaja ya kawo shi har wajen manzon Allah.
Eh.
Me faru, me haka haka, me zafi haka?
Mm. Mm.
Ya ce na aya ce na je na karanta ta bayan da ka karanta min ba ita.
Mm.
Sai kai aka karanta maka ita ya fara ya faɗa.
Mm.
Da kai kuma aka ka karanta ta ce gashi.
Shi ma ya karanta ya ce to duk daidai ne.
Sai ce to ai ni na koya musu haka.
Allahu akbar.
Kai yawa kai ni na koya maka wannan.
Alqur'ani kenan wannan.
Shi kuma shi ma haka na koya masa.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan shi kansa ta'addudin yanayin uslubin ya kansa wata hanya ce ta mai son gurɓata bayan da zai yi.
Mm. Haka ne.
Duk da wannan kuma kowa ya san irin karantarwar da aka masa, kuma in an sa'a masa zai sha ba haka ba.
Haka ne.
Sai dai aka zo aka iya kawai gurɓata a wurin tafsiri, wajen fassara, wajen ta'wili, wannan kuma wani abu daban.
Mm. Eh, tawili.
Kuma amma wannan ma sai Allah ya fallasa shi, hatta wannan Allah ya bashi ba.
Allahu akbar. Mm.
Sai ya ce wannan littafi din ayatun muhkama fi a cikinsa akwai ayatun muhkamat wa ukhra
Mhm. Ayatun muhkamat. Mm. Mutashabihat. Mm.
faman ladina fi qulubihim zayghun
Zayghun to fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili amma wa ma ya'lamu illa Allah.
fayattabi'una ma tashabaha minhu wa ibtigha'a ta'wili. Amma wa ma ya'lamu ta'wilahu, akwai ta'wilin nasa ba babu ba.
Eh.
Hatta wannan mutashabi din akwai ta'wilin sa, ba wai babu ba ne fa.
Na'am. Mm.
Akwai ta'wilin sa, amma ba kowa ne ya san wannan ta'wilin ba.
Illa Allah warasikhuna fi.
Warasikhuna fil ilm.
Na'am.
Allah ya san ta'wilin wannan dake shi ya wannan rufa rufa din.
Eh.
Shi ya san abin da yake nufi a cikin wannan rufa rufa da wannan habaicin da yayi. Da ya kama Hausa a can Hausa ce mutum ne ya habaici, sai ka fasa kai ka kasa fahimtar me wannan habaicin nasa me yake nufi da shi.
Mm. Mm.
To amma ai shi wanda ya habaicin ya san abin da yake nufi.
Mm. Ya san abin da yake nufi sosai.
Yawa shi kenan. Wani ƙwararre kuma a habaici ko wanda ya ƙware a sanin wannan wanda ya habaici din ya san ai me yake nufi.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda wata lamun ahdiya take tsakanin su.
Haka ne.
Sai ce ni na sani, ni wanda ne habaici na sani.
Mm. Mm.
To magana ce ne ta kama da wata magana, sai ka kasa fahimta haka nake nufi ko ba haka nake nufi ba. Wannan shine mutashabi ko?
Na'am. Mm.
Magana ce ta kama da magana amma ba haka nake nufi ba.
Mm.
Sai na san abin da nake nufi.
Mm. Shikenan kawai.
Sannan kuma ar-rasikhuna fil ilm,
Eh.
wanda suke kafaffu ne a sani,
Na'am.
gwanaye ne a sani, yace su ma wannan sun san me nake nufi.
Na'am. Allahu akbar. An ce su ne a'immatu Ahlul Bait, Ahlul Bait salam.
Ayyamma ahlul bait alaihim assalam.
Mm.
Ka duba wannan Qur'anin ta kowanne in ka zauna shiri guda akan Qur'ani ba ka iya gama shi ba.
Mm.
Ko shiri nawa za ka yi.
Na'am.
Tunda Imam Ali yana cewa littafi ne da kyautarsa da sabonsa baya karewa.
Mm. Na'am.
Kullum za a iya samun abu sabo a cikin Qur'ani wanda magabata ba su iya tsamo shi ba, su same shi ba.
Allahu akbar. Mm.
Na baya wanda suka biya suka same shi. Ya sa haka fawaiduhu, kullum za a iya samun sabo a cikinsa.
Allahu akbar. Kullum sabo ne shi.
Kullum za a iya samun sabo a cikinsa.
Na'am.
La tanqadi ajaibu.
Mm.
Abun al'ajabi a cikinsa baya karewa.
Baya ƙarewa. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Baya karewa.
Mm.
Wace duk irin gumurzu da za a yi da ku da fitunu da waye, in kuna so ku tsira to ku riƙe Alƙur'ani.
Mm. Mm. Na'am.
Ku karanta Alƙur'ani.
Mm.
Komai na rigima yake zo tsakaninku to ku bar Alƙur'ani shine mizaninku a raba rigimar ku.
Mm.
In za ku yi wannan.
Allahu akbar. Na'am.
Shi yasa zama ta kawai hanyar tsira shine riƙo da abu guda biyun nan.
Mm. Na'am.
Yace na bar muku yawwa, wanda in kuka yi riƙo da su da ku da ɓata har abada.
Nauyaya guda biyu. Mm. Mm. Allahu akbar. Shine Alqur'ani.
Shine na babban sa wannan nabi din mafi nauyi, mafi wanda yafi girma yafi nauyi shine Alƙur'ani.
Mm. Eh. Allahu akbar.
Wata igiya ce ɗayan bakinta yana hannun Allah, ɗayan bakinta yana hannunku.
Mhm. Allahu akbar. Na'am.
Ku yi hattara, ku duba da kyau ku ga ya za ku riƙo da wannan.
Mm.
Na biyu wanda shi da cikon wannan ya ce shine iyalin gidana.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Tunda ai ana buƙatar arrasikhuna fil ilm ɗin ko, tunda akwai abu mutashabih a Alƙur'anin.
Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai.
Akwai muhkam wannan kowa zai iya gane shi.
Mm.
Amma akwai mutashabih.
Mm.
Sai ce amma mutashabih ba wanda zai iya muku fassara sa sai ni kawai na san shi.
Mm.
Sai kuma arrasikhuna fil ilm.
Mm.
To misdaqin arrasikhuna fil ilm sai da kowa kada ya zo duka tsalle shi ai ni ne rasikhuna fil ilm din.
Mm. Eh, daman akwai Ɗan ja in ja a wajen tafsirin nan wajen sosai sosai.
Yawwa, ko wanda zai zo yawa ya daka tsalle ce ai shine shi ya shi.
Wasu sun ce rasikhuna fil ilmi wasu ne ga su can daban, wasu kuma sun ce Ahlul Baiti.
Aha, a gani ko zai zo cewa to amma mu daga ya ce to wani ai rigima ce yanzu ko?
Ƙwarai. Mm. Rigima ce a wajen sosai.
Wannan rigima ce tsakanin wanda suke ce ahlul baitin, to sai ahlul baitin sai suke nuna da shi kansa manzon sai suke nuna cewa in kuka in ta barke tsakanin ku rigima, to kuma ya ta wajen Allah din.
Na'am. Mm.
Mu yanzu ai ba iya magana muke da Allah kai tsaye ba, wajen Allah ina kenan, kuma ya ta alqur'anin.
Eh. Mm. Mhm.
To sai mu mayar da wannan rigima da alqur'anin mu ga su wane ne rasikhuna fil ilm.
Ƙwarai kuwa.
Na ɗaya Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun.
Illa al-mutahharun. Mm.
In ka ce tabawa ce ta yi, in ka ce a'a fa'intarsa ne ko kuma fa'intar lubbinsa ne, wannan hatta ta'awil ɗinsa kenan, wannan mata yi.
Mhm. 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 Mm.
To sai mu ga su waye wannan mutahharun ɗin.
Na'am. Mm.
Inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlul baiti ko ahlal baiti wa yutahhirakum tathira.
Ko kuma ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Mm. Na'am.
La yamassuhu illa al-mutahharun.
Illa al-mutahhar. Na'am.
Ga can an nuna maka su.
Mm. Ƙwarai kuwa. Tunda su ne dai masu tsarkin da ake magana sosai. Mm.
Da su zama su ne masu tsarkin, haka kenan su ne ar-rasikhuna kenan.
Mm. Fil ilmi
Tunda la as'alukum alaihi ajran fil qurba.
illa al-mawaddata fil qurba. Mm.
Ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum.
In ajriya fa huwa lakum. Na'am.
Zai koma gare ku ne.
Na'am.
Sai wanda ya ga dama qurba ko wasila.
Mm. Mm.
So wannan shi kansa Qur'ani ne kan raba rigima a wannan. Amma dai mu dawo kan Qur'anin kan kansa a tafiyarsa.
Na'am.
Kadhalika qallabu lakal umur min qablu.
Umur. Mm. Na'am.
Sun ta ƙoƙarin gurɓata maka koyarwar, in ka faɗa su canza harfin kalmar da mawadi, in ka faɗa su ko kuma su yi lahanin ƙauli, ko sun ta yi ƙoƙarin wannan.
Na'am. Mm. Mm. Su canja kalmomi. Hatta ja al-haqu wa zahara amrullahi wa hum karihuna.
Aha, wa hum karihun.
Na'am. Mm.
Kuma ce hakan nan za su ci gaba da wannan makirci din.
Na'am.
Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, ta hanyar baki, ta hanyar gurɓata fassara, ta hanyar ta'wili, ta hanyar za su ta ƙoƙari.
Na'am. Bi afwahihim. Mm. Na'am.
Ya ce amma duk wannan ba zai hana wannan hasken ba. Wallahu mutimmu nuri.
Allahu akbar.
Suna so su kashe wannan hasken Allah din ne da bakin su ta hanyar tahrif da ƙarya.
Na'am. Mm. Mm.
Amma ba su iya ba, sai ce wallahu mutimmu nurihi.
Walau karihal kafiruna. Mm.
Ko da ko sun ki.
Mm.
Kafirai kaɗai ne sai ki wannan?
Walau karihal mushrikuna. Hadda mushrikai.
Aha, mushrikai su ba sa so.
Sosai sosai. Mm.
Fihi dhikrukum wa dhikru man kana qablakum wa dhikru man yati ba'dakum.
Mm. Na'am. Mm.
A cikinsa akwai ambaton ku, akwai ambaton da suka gabace ku, akwai ambaton da za su zo nan gaba da ku.
Sosai.
Wannan alƙur'anin shine babbar mu'jiza da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bari a cikin umma, kuma ta gagari kowa.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
Gagarau.
An yi tinjiya tinjiya, an ja an ja, amma ina
Gagarau. Kuma har yau
bayan sharrance sharrancen munafukai, bayan kafiran da suka, bayan mushrikan da suka abin.
da su kafiran da suka ƙoƙarin mushrikai, bayan hatta jahilan musulmi ɗin ma da ragawarsu, duk da haka Allah ya kiyaye kayansa.
Subhanallah. Mm. Allahu akbar.
Mu'jiza a aiwace, koyarwa da magana.
Mm. Na'am.
A cikin wannan koyarwa da magana ɗin, dan Allah Allah hatta wannan rigimar da muke yi ta miladi, ta haifar manzo, a yi ko kada a yi muka ci a sai cikin wannan littafi ɗin sai falalolin annabin sai suka zo.
Na'am. Mm. Akramakallah. Na'am, ta haihuwar manzo. Mm. Mm. Na'am.
Mun faɗa wannan ayar kullum muna kanta, wa innaka la'ala khuluqin azim.
Mm. Azim. Mm.
A wajen samarwa, ko da ke wannan ba aya bace
Mhm. Na'am.
a nan gurin, a wajen bi'sa
Na'am.
a cikin aya ta faqala inni ba qala rasul sallallahu alaihi wasallam ra'aytu shay'an sabaqta al-anbiya wa anta ba'athta akharahum wa khatimahum faqala inni kuntu awwalu man amana bi rabbi.
Mhm. Mm. Na'am.
Yace ya za a yi ka ce kai kafi duk annabawa kuma kai an turo ka bayan su, bayan zuwan su ne.
Na'am. Mm.
Sai ka ce to an yi wani na fara imani da Ubangiji.
Mm.
Yace wa awwalu man ajaba haythu akhadha Allahu mithaqan nabiyina.
Mhm.
Kaga ya ɗauki alƙawarin annabci. Nace ni na gaba. Dan me nace ni ne na gaba kuma ni na zo ƙarshen su?
Mm.
Sai saboda to ai dukkan sai da aka ɗauki alƙawarin cewa su mun da'a sannan suka zama annaba din.
Na'am. Mm.
Wa annabiyina wa ashhaduhum ala akhadha Allahu mithaqa nabiyina wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum Fa kuntu ana awwala nabiyyin qala bala.
Mhm. Mhm. Mhm.
A lokacin da Allah ya ɗauki duka zuriyar ɗan adam ya ce musu alastu bi rabbikum, a wannan maganar zar'in alamu zar, ya ce wanda ya fara amsawa ya ce fa ba kowa ba ne ba ni ne.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Ni na fara cewa bala.
Na'am. Mm.
A cikin duk wannan
Na'am.
ni na fara cewa bala. Fasabaqtuhum bil iqrar billahi azza wa jalla. Ni na riga mutane duka iqrarin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To Qur'anin sai yake cewa wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi.
Mm. Lama ataitukum min kitabin. Mhm. Wa hikmatin. Mm. Rasulun. Mm. Mm.
Na ɗaya.
Na'am. Na'am.
Wa latansurunnahu.
Mhm.
Na biyu.
Mhm.
Dole ku imani da shi kuma ma ku goya masa baya.
Na'am. Na'am.
Ba haka ba?
Mm.
Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri?
Ya akhadhtum ala dhalikum isri.
Qalu aqrarna.
Mhm.
Qala fashhadu min ash-shahid.
Wa ana ma'akum min ash-shahidina. Mm.
Wannan annabi ne aka ɗauki iqrari daga duka sauran annabawa cewa in ya zo dole sai sun bi shi,
Na'am. Na'am.
sai sun goya masa baya tafiyarsa.
Allahu akbar.
Dukansu ba wanda zai zama annabi sai da aka ɗauki wannan alƙawarin a wurinsa, sai da ya amsa wannan alƙawarin sannan ya zama annabi ko ya zama manzo ko ya zama ma'aiki.
Mm. Na'am. Mm. Kuma da yawa an samu a cikin littattafansu bishara da shi zuwan wannan annabi ɗin, kuma sun bi su.
Ai tukunna kafin maganar bishara ba ta so ba, ba za ma ka zama annabin ba tukunna sai ka yi sa hannu a nan tukunna, sai ka sa hannun kai mabiyinsa ne,
Na'am akan. Na'am. Mm. Allahu akbar.
kai magoyin bayansa ne.
Khatamul anbiya. Mm.
Wannan aya kamar da wasa ake ɗaukanta, ba za mu iya ce ita ce farkon aya da za a iya istishhadi da wata falala ta daban akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Falsafar falalar dole kasance ta shafi wani ne.
Mm.
To yanzu haga annabtarsa tana kan gaban da duk sauran annabawa da sauran ma'aikai, kuma karɓar su annabtarsa ne zai sa su zama annabawa.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan ba ƙaramar falala ba ce ba,
Gaskiya ne.
tunda kaga shi samuwarsa
Mm.
dole ce akan samuwarsu su.
Na'am.
Ya zama shi ne kamar sababi, su zan zama kamar su ne musabbabai.
Mm. Na'am.
Wannan aya ba ƙaramar falala ce a cikinta ba.
Gaskiya ne. To
Kai kana maganar ma annabi ya shafe ni, ya shafi wanda al'ummarsa, a'a, ya shafi wanda suka gabace shi kafin ma zuwa al'ummar tasa, kafin zuwa na da zuwan ka ustazu
mm. Mm. Allahu akbar. Mm. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ana nuna mun lokaci.
sallallahu alaihi. To insha Allah,
To muna godiya sosai. Insha Allah in mun dawo to za mu sake ɗora in ba mu samu waya ba kenan.
insha Allah.
To masu kallon masu girma, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Mun zo kan gaɓar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layin waya domin kuma ku ba da gudunmawarku a cikin shi wannan shirin. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi, kuma yanzu mun buɗe layin waya kuma za ku iya ba da naku gudunmawa. Za ku kira tambaya ko neman ƙarin bayani a kan wannan rana mai ɗumbin albarka da falala ta ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da Imam Sadiq alaihi salam. To akwai saƙonni da suka ɗan shigo mana guda uku haka, za mu karanta su kafin mu koma ga malam. Na'am, saƙon na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam afwan, sunana Baban Inna daga Gombe, Najeriya. Muna godiya sosai. Allah ya ƙara basira, ya ba mu sabati kuma ya samu a cikin ceton annabin rahma sallallahu alaihi wa sallam da jikokinsa baki ɗaya. To sai saƙo na gaba ya ce assalamu alaikum. Muna taya al'ummar musulmi da malam da kuma mai gabatarwa da ɗaukacin malaman Alwilaya TV Hausa. Muna godiya, muna farin ciki da wannan wata mai alfarma da wannan rana. Allah ta'ala ya fitar da mu daga cikin yanayin da muke a ciki a ƙasarmu Najeriya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Amin summa amin. A fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah, muna godiya sosai. To shi wannan saƙon ba saƙonmu ba ne. To insha Allah malam za mu sake dawowa domin mu ɗora.
Bismillah.
Mun kawo daga cikin mu'jizar Khalida da ya bari aya ta farko da muke ga gaskiya in za a yi tartibin falaloli to wannan za a fara tartibin, za a iya fara daga wannan aya din.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan abun zauki ne, wanda zai ce a ba wannan ba, akwai ayar da ta ba wannan ba.
Mhm.
Amma ina ga ayar da ta shafi annabawan da su ne a cikin tafiyar ɗan adam su ne na ƙoli.
Na'am.
Tunda mu a tafiyar ɗan adam ba mu da sumfuri wanda kuduwa da abun koyi da abun da yake na muzaj misali na ƙoli a cikin tafiya kamar annaba.
Na'am. Mm.
Tunda duk annabin da Allah zai turo shi to ya ɗara al'ummarsa hankali, ya ɗara al'ummarsa imani, ya ɗara al'ummarsa sani.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Kuma duk irin ƙoƙarin da za su da za su haɗu gaba ɗayansu, muna da riwaya akan wannan, muna da riwaya cikin haka, da za su haɗu duk al'ummarsu da za su haɗu, su haɗa iliminsu da saninsu da wayonsu da sauran a wuri ɗaya, ba za su riske shi ko rabinsa ba za su riska ba.
Mm. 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 Na'am.
Annabinsu ba su riskan ko rabinsa.
Mm.
Wannan riwaya ce a wurinmu, bil ma'ana nake faɗinta.
Mm.
Sai da in aka ce shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce to su a nan ɗin
Na'am. Mm.
annabawan da duk annabin da aka tura ya ɗara al'ummarsa, kaga duk annabawa sun ɗara al'ummominsu kenan gaba ɗaya.
Mm. Haka ne.
Kaga a cikin sumfuri na tafiya na ɗan adam ba wanda ya ɗara su
Mm.
imani da sani da aiki.
Mm. Haka ne.
Tunda ko da a imma an ce yahduna
Bi amrina.
bi amrina lamma sabaru, ka sifa mai ƙarfi ta haƙuri,
Mm. Sabaru. Mm. Mm.
to ba wanda zai ɗara su. To wa'annan ɗin da suke su ne na muzaj na ƙoli a tafiyar ɗan adam, sai aka ɗauki alƙawarinsu.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Duk wannan ƙolin taku bayan wannan take, duk da ma daga baya zai zo.
Mm.
To aka ɗauki alƙawarin, har aka ce maka wannan in ya zo kai baka da aiki sai ka zama mabiyinsa.
Mm.
Ma me ake nufi kenan? Ka ɗara shi?
Na'am. A'a, ya fi ka sosai. Shi ne gabanka, shi ne jagoranka sosai.
Ba ma kaɗai kawai ka yi imani da shi ba, dole ma ka goya masa baya, ka masa nasara.
Mm. Mm. Mm.
Ma'ana dole ka zamanto ma hadimi a wurinsa, wanda zai umarce ka kai kaza ne ka yi, ka bar kaza ka bari,
Mm. Mm.
duk da wannan muƙamin naka na annabta.
Mm.
Wannan shine jagoran tafiyar.
Mm.
Kai a wurinsa kamar ɗaya daga cikin al'ummarsa yake.
Mm.
Nan kai al'ummar ka ɗara su, amma a nan kamar su kake, yanda suke a gare ka nan kai ma a gare shi kake, tunda an ce ka bi shi.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
Har zai ce ka bi wanda ka fi ne, mun kawo nan bahasi ɗin.
Mm.
Zai ce ka bi wanda kai ka fi shi ne, ko kuma wanda kake daidai da shi ne.
Na'am.
Haka ba hikima a cikin tafiyar.
Sosai.
Har abada kai za ka bi wanda ya fi ka ne, saboda za ka ƙaru da binsa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Duk mutumin da binsa da kake ba ka ƙaruwa, to ba magana, ba shi da ma'ana binsa.
Mm.
Zai zamanto in ma tahsilu hasil, ko kuma zai zamanto abasun, wasa zai zama kenan, zama wasa.
Mhm. Haka ne. Wasa ba? Ƙwarai kuwa sosai. Mm.
Ko da ke mu a yau yanzu ana yi, za ka samu masana malaman mu su suke bin wasu fasikai,
Ai ƙwarai kuwa sosai. Mm. Ƙwarai kuwa. Kawai saboda ɗan wani abun da za su ɗan ba su.
suna musu fadanci.
Ƙwarai.
Maimakon akasin haka ne kamata ya faru.
Mm.
Su wa'annan jahilan su kamata su bi malamai ne,
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai.
ba malamai ya kamata su bi jahilai ba. A wannan abun an saba wa tafiya, an samu.
Mm. An samu akasi. Mm.
Su annaban an ce musu, kuma hatta a wasu riwaya an ce su yi bishara ma da zuwansa.
Mm.
A kenan su faɗi zuwansa, su faɗi, su yi bishara da zuwansa.
Haka.
Haka ma wannan wani miladi ne kafin miladi ɗin, maulidi ne kafin maulidi.
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai.
Su yi bishara da maulidinsa,
Mm.
su faɗa.
Na'am.
Saboda nafsin miladi wannan rana tana da nata, wannan ranar suke bishara da ita.
Mm.
Ba sa bishara kawai da aikin da zai yi da girmansa da shekarunsa, a da miladinsa.
Na'am.
Ba ba ka ba?
Mm.
A cikin ya qawmi lima tu'dhunani wa qad ta'lamu anni rasulullahi ilaykum.
Mm. Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Mm.
Ya isa haka?
Mm.
A ci gaba da aya, anni rasulullahi ilaykum
Na'am. Na'am. Musaddiqan lima ma'akum.
ana musaddiqan lima ma'akum wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
Mm. Na'am. Bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Mm.
Bishara ma nake yi.
Na'am.
Annabawa suna bishara da zuwansa da haifuwarsa.
Mm. Na'am.
Yasa a ranar da aka haife shi din mu'jizoji daban-daban suka Daga ranar tana da nata falala din.
Mm. Gaskiya ne.
Aga duk gumakan da suke cikin Ka'aba da suke kewaye da suka faɗi da kansu suka kare.
Na'am.
Taurari suka dinga takaro da juna.
Na'am.
Hatta wannan Bayahudin da yake cikin Makka da ya lura da shi, to yau an haifi annabin wannan al'umma din.
Allahu akbar.
Shi an haife shi.
Saboda na'am, ya zo a cikin Attaura.
Mun samu a cikin littafin mu. Ya zo a cikin littafin mu cewa shaidanu a wannan ranar za a rufe musu ƙofar sama.
Mm. Mm. Na'am.
Ga hasken da ya tashi da gidan mahaifiyarsa
Mm. Mm. Amina.
salamullahi alaiha Amina, ya yi diki har ya tafi sama, ya daki sama.
Mm.
Hasken da gidan ya tafi har ya daki sama, ya wuce sararin samaniya.
Allahu akbar. Mm.
Ga abubuwan da ake cewa shurfofi na iwanin Farisa ɗin nan suka faffaɗi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mm. Mm. Eh,
Wutar Farisa ta mutu.
katangar Kisra ta tsage sosai.
Ta tsage, zanga cikin tsage. Ruwan sawa wannan ɗan kogin zan cewa ko kuma tafki ne ko ba menene dai ya bushe.
Mm. Mm. Haka ne, tafki eh. Mm. Allahu akbar.
Ga malam, ga alamu daban-daban da suka samu, ga kukan shaidan a wannan daren
Mm. Mm. Allahu akbar.
da ya je ya samu duk an rufe ƙofofin sama.
Mm.
Ya ce to yau akwai al'amari azimun, ku zagaya ku gani min akwai yau akwai wanda aka haifa yau ɗin nan, akwai wani abu da ya faru a bayan ƙasa. Suka zaga, suka zaga, suka dawo, suka ce wallahi su ba su ga wani abu ba.
Allahumma salli ala
Ya ce wannan aikin sai ni.
Allahumma salli ala Muhammad.
Shi da kansa uban tafiyar shaidan ya tashi ya tafi.
Mm.
Ya zaga har ya zo inda ya ga inda shi lalle ga shi an haife shi.
Mm. Na'am.
Kuma ya ga cewa ba zai iya yin komai a kansa ba.
Ƙwarai kuwa, ba shi da nasara a kansa.
Daga kariya ta musamman ta tafi tare da shi.
Mm. Na'am.
Shi aka ce wani mummunan ihu na baƙin ciki.
Mm. La ilaha illallah. Mm.
Wata waya take cewa yau ne ma ya samu irin karyewa akan cewa to shikenan shi fa ba za a bauta masa ba.
Mm.
Ba zai kai wata marhala da zai sa duk mutanen ƙasa su bauta masa ba. Shi shaidan kenan.
Na'am.
Ranar ya sare. Sabida Shikenan an gama da shi.
Haihuwar fiyayyen halitta. Mm.
Su ma shaidanan da suke zuwa sama suna yastariquna sama.
Mm.
Sai to mu a ranar da muka yi sai muga cewa duk wanda ya kusanci sama a wannan ranar zai ƙona shihabun rasid,
Zai ƙone ne. Mm. Ƙwarai kuwa.
zai ƙone da wani taurari na wuta.
Mm.
Ƙofofin saman an rufe su.
Mm.
Ba maganar gulma da mita ta rufe.
Na'am.
Ka san bokaye da suke amfani da wannan aljanu su jiyo su wannan abu su kawo musu yar kalma ɗaya su kuma su sa kalma 10 a kai.
Sosai. Da aljanu ɗin su je sama su jiyo musu abu. Sosai. Mm.
Ɗaya ta gaskiya 10 ta ƙarya, sai da wannan algushu da suke yi da wannan aikin jibu da suke yi.
Mm. Na'am. Mm.
So kaga duk wannan mu'jizin ba ma sai mun amince su, wani abu ne da ya shahara a cikin tafiya.
Mm.
To kaga wannan ya nuna cewa wannan ranar rana ce ta musamman a wurin Ubangiji. Tunda shi kansa, shi da kansa Ubangijin ya mata alamu.
Sosai.
Kuma shi ke cewa dhakkirhum ayyamillah.
Allahu akbar. Mm. Bi ayyamillah. Mm.
Wannan ba ranar Allah bace ba?
Ranar Allah ce sosai, sosai akramakallah.
Ranar da Allah da kansa ya sa mu'jiza ya rufe ƙofar sama, ya wuce ya kashe ranar wutar da aka ce ta yi dubunnai tana ce bata mutu ba.
Mm. Ƙwarai kuwa. Shekaru dubunnai tana ci. Mm.
Gumakai suka da kansu suka dinga ta faɗuwa suna karyewa.
Allahu akbar.
Don me Allah kawai a ranar haihuwarsa aka yi wannan? To a jira mana sai a ranar aiko shi da aka bayan ya cika shekara 40.
Mm. Mm.
Me yasa ba a yi wannan mu'jizin ba a lokacin da aka sauko masa kawai da Alƙur'ani misali na Lailatul Qadr misali?
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Aifuwar tana da wannan falala din.
Mm. Akramakallah, da muka je Iraki akwai wata katanga ta Kisra da ake cewa tun lokacin haihuwar Manzon Allah ta tsage. Har yanzu tana nan a tsagenta. Za ga irin mu'ujizar da manzo lokacin haihuwarsa.
Yanzu an shekara 1440 har da 40 da wani abu har yanzu.
Za ka sosai. Ƙwarai kuwa. Za ka ga tsagewar sosai. Ƙwarai kuwa.
Ta fi ma 1040, 1050 ne kasu za mu yi, za a yi lissafin shekarunsa shi ma.
Sosai. Mm.
Bayan 40 ma aka turo shi.
Mm.
So ga wannan ma'ajis din
Mm.
da suka zo. Amma mun ce mu'jiza khalida fi sabilillah ita ce wannan Alƙur'ani din.
Mm.
Kuma ya ambaci wannan falala din.
Na'am.
Kuma ya ci gaba da ambaton falaloli daban-daban. Mun faɗa daga cikin shirin da ya wuce bayan shi Qur'anin shi kansa Allah ya kiyaye shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Mm. Wa inna lahu lahafizun. Mm.
Kuma Allah yake cewa innal ladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid.
Mhm. Mhm. Aziz. Allahu akbar. Min bayni yadayhi. Mm. Hamid. Na'am.
To a cikin wannan littafi din sai zo cika cikin khasa'is da wasu abubuwan da Allah ya keɓance manzon Allah kawai da su.
Na'am.
Shi ne mun ce da mun ambata a can baya kamar irin kira a wajen nida.
Mm.
A wajen nida a cikin duk Alƙur'ani ba inda aka kira shi da ya Muhammad.
Mm. Babu.
Kakaf Ƙur'ani babu.
Babu.
Sai dai.
Sai dai yadda muka faɗa, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, dukka a ciki. Amma sauran fa, ya Adamu uskun anta wa zawjuka, mun faɗi wannan. Ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa, wa gashi nan barkace.
Sosai sosai.
Amma shi khasisarsa a cikin wannan alqur'ani din, haka wannan akwai nuna wata girmamawa, akwai nuna wata falala ne a nan wurin.
Sai dai sunan da ya zo na shaida haka, shaidarsa misali.
A sunan sa ta cikin Qur'ani, ga surat Muhammad ma gaba ɗaya, akwai sura mai zaman kanta, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kuffar rahama bainahum tarahum ruk'an sujudan, ga sunan daban-daban.
Eh, Surat Muhammad. Sosai sosai. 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 Ƙwarai kuwa.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin.
Min rijalikum. Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Sosai.
Amma duk inda za a kira shi da kira ya nida,
Ni da a ce ya kaza.
ya kaza, ya kaiwa ne, za ka shauran annaban da sunansa ake kiransu.
Ba inda aka ce ya Muhammad a cikin Alƙur'ani.
Babu, duk da sunansa ake kiransu annaba.
Babu. Ƙwarai kuwa.
Amma shi sai da ce ya nabi, ya rasul, Taha, Yasin, nida.
Ya ayyuhar rasul.
In sunansa ma ake so a kira, sai da a kira shi da laƙabi,
Allahu akbar. Ƙwarai kuwa. Yasin ko kuma Taha.
Yasin ko Taha.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Kaga ba a ma kiran, ko da an so a kira to laƙabinsa ake kira, ba sunan ba.
Na'am.
Wannan Isra wa Mi'raj kissa ce wanda Alƙur'ani ya kata, haka ita ma wata falala ce ta musamman wanda Allah ya yi tafiya da shi daga inda yake bacci a nan Makka har zuwa Quds, kuma sannan aka yi Mi'raj da shi, aka yi sama da shi.
Na'am. Ƙwarai kuwa sosai. Aka yi sama da shi ba.
Wannan ma haka Qur'ani ya kawo wannan kissa din. Kuma haka ita ma za ka iya cewa ta falala ce wanda yake daga cikin khasa'isun nabi ne, abin da aka keɓance shi da wannan ne a zamanin a wannan rayuwa ta duniya din.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah ya masa ikrami da wannan. Subhanallazi asra bi abdihi
Laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina.
ila al-masjid al-aqsa barakna hawla, don me? Don nuriyahu min ayatina.
Sosai.
Kuma can gurin laqad ra'a min ayati rabbih kubra fatumaruna fi ma yara ne
Rabbihil kubra. Sosai. Afara'aytum allata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza.
ukhra.
Gashi nan gashi nan.
Ga su nan daban-daban.
Sosai eh.
Haka wannan dangane da wannan kenan. Kuma da cikin Alƙur'anin
Na'am.
bayan bannan subhanallazi asra bi abdi, sai ke cewa a cikin wata aya kuma, wa qala ta'ala ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Na'am. Wahayin yuha.
Qur'ani da kansa ya ɗauki nauyin bayyana makaman wannan manzon Allah din.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Makaminsa na farko bayan darajoji da yake da su, ɗaukan alkawarin annabawa, tafiya da shi a cikin tafiyar duniya, hawa da shi sama da sauransu duk, sai aka zo muhimmin muhimmin wuri
Na'am.
shine furuci. Tunda babban aikin manzon Allah ɗin shine saƙon Allah da zai isar da shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Zai isar da shi. To kuma ta ai baki ake isar da saƙo.
A yau ba haka ta hanyar furuci ake isarwa da shi.
Ta hanyar furuci eh sosai.
To maimakon mu zo cikin kace na ce ai ma'asumi ne ba ma'asumi ne, a ma'asumi ne kawai a wahayi, ba ma'asumi ne ba, ai zai iya magana, zai iya ashariya, zai iya zagi, a ba zai baya yin zagi, zai iya faɗin maganar asha ba zai faɗa ba, zai iya kuskure.
Wa iyazu billahi.
Duk wannan kamun ka shiga wannan fagen, Alƙur'ani ya raga wannan rigima din. Aya ta zo cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi a wurin faɗin sa ba shi da sirri,
Eh, wa ma yantiqu anil hawa.
baya furuci bisa sarrai.
Haka ne.
Ba a maganar ƙarya fa.
Na'am.
Ƙarya ai tafi wannan sarrai.
Sosai.
Duk da masu da wani lokaci akwai ƙarya a cikinsa, wani sarrai kuma, wani sarrai kuma akwai algushu a cikinsa, sarrai wani lokacin akwai ɓoye wani al'amari a cikinsa.
Na'am.
A nan wurin sai aka cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Duk furucin da zai yi, ma yantiqu anil hawa ne, na karanta na gaba na wace na karanta kuskure.
Wahayin Ma yantiqu anil hawa. Na'am.
Ma yantiqu anil hawa, ma ba nafi nahi nafi tamaman.
Na'am.
Duk wani furucin da zai yi babu sarri a cikinsa, kuma babu kawai a raɗin zuciyarsa ne kawai, wato ra'ayinsa ne ya faɗa. A'a, ba duk furucin da zai ba ra'ayinsa ba ne, wahayi ne.
Haka. Allahu akbar.
Kuma kai baka isa ka yi taƙidin wannan ayar ba, tunda mutlaka ce.
To yanzu mutanen da suke cewa yana kaza, yana kaza, manzo yana kaza wa iyazu billah, sun manta da wannan ayoyin da suke magana akan.
Ga aya ƙarara bata ce ba ma yantiqu fil wahyi anil hawa, ma yantiqu fil wahyi anil hawa. A'a, ta ma yantiqu kawai mutlaqan, duk furuci, ba ce baya furuci akan wahayi da sarrai.
Ma yantiqu anil hawa.
A'a, duk furuci da yake yi, kai ka nemo abin da zai kayyade wannan ayar, ba za ka same shi ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Bayan wannan kuma ya ce allamahu
Shadidul quwa.
Shi fa ba wai kawai ya koya daga wurin wani ba ne ba, tunda ana da'awar cewa wasu da'awar cewa ya je wajen Nofal, saboda haka Nofal ya dan koya masa wasu abubuwa. Nofal shi ne masa ta'akidin cewa shi annabi ne, kuma shi ne masa ta'akidin cewa abin da ya gani wannan ba aljani ba ne ba, wannan mala'ika ne.
To fa.
Allah sai ce a'a fa ni fa na koyar masa, wanda ni ne malamin sa, mutumin da ni ne malamin sa, waye zai wajen waye zai je kuma ya nemi wani sani ko ya nemi wata karuwa?
Ya je wajen wani boka ya koyar da shi wasu abubuwa.
Ko wani mai addini ba nasare ne shi wannan lokacin da shi wannan Nofal din ya je wajen wasu masu wasu addini ya koyi wani abu a wurin su, kuma ni ne malamin sa.
Na'am. To ai kaga wannan ya saba ma da hankali ma.
Ni na koyar masa duk wani abu, duk wani abu ni na koya masa. Shadidul quwa, ni na koya masa.
Allahu akbar.
Wasu in suka fassara wannan ana cewa ai Jibrilu ne. To Jibrilu da Allah ya turo ne kenan ko? Ai da koyarwa Allah ce.
Eh, to kaga dai Sosai.
In muka karɓi wannan fassara din.
Sosai, tunda misali wani wahayin da wasita ake yin sa.
Yawa, da wasita ake yin sa.
Sosai, eh.
Amma a shi annabin Allah kowa ya san akwai wahayin da ake masa kai tsaye ba tare da wasita ba.
Akwai Sosai sosai.
Yawa. Wannan ya tabbata a cikin ilmin tafsir da ilmin riwaya da sauransu.
Ƙwarai kuwa.
Allamahu shadidul quwa dhu mirratin
Mirratin fastawa.
In ka ce Jibrilu ne kenan. Wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana Fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ilayhi.
Fatadalla. Qausain aw adna. Allah. Eh, ma yuha.
Aha.
Allahu akbar.
Auha ilai ila wannan an gurin fa auha ila abdihi Ma auha.
ma yuha. Ma auha, eh.
Ma kadhaba al fuadu Ma kadhaba al fuadu Ma ra'a afatumarunahu Ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra Inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yakhsha sidrata ma yakhsha.
Ma kadhaba al fuad. ma ra'a. ala ma yara. nazlatan ukhra. Na'am.
Ma zaqa al basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih Kubra.
Basaru wa ma rabbihil kubra. Na'am.
Wannan ayoyin ka ɗauko ka zo ka kai bahasi kawai akan su, ya isa ka ɓata lokaci na gaske sabon ka samu natija.
Gaskiya ne. Sosai.
A cikin khasa'isin da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ce a'tahu mafatihu khaza'inul ard.
Na'am.
Manzon mu sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi duk makullan duk wata dukiya da duk wani arziki a bayan ƙasa.
Na'am.
Wannan makullan suna hannunsa.
Allahu akbar. Na'am.
Amma sai ya zaɓi cewa ya rayu rayuwar miskinai. Ya ce Allah ka raya ni rayuwar miskinai, ka raya ni cikin miskinai, ka tayar da ni tashin kiyama a cikin miskinai.
Allahu Na'am.
Sai ya zaɓi rayuwar miskinai. Amma khaza'inul ard was sama suna hannunsa. Mai mafatihun wannan khaza'in, duk wani akwati na arziki ko wani kundi na arziki ko wani abu na arziki, duk mukullinsa wannan yana hannunsa.
Na'am.
Amma da ke koyarwarsa sai tuna cewa duk wannan ba shi da ma'ana.
Na'am.
Tunda iya da alaƙar jiki ne, kuma ya fi kusa da ɓata ma.
Na'am.
Tunda duk mutumin da ya tsaya ya hole rayuwar duniya to da wahala ya shirya.
Gaskiya dai. Ƙwarai kuwa.
Kaga ayat take nuna cewa idza arada rabbuka ne ko an yahlika alqura.
Ana nuna mun lokaci ma akramakallah.
Aha, to.
Wa iza aradna an nuhlika fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira.
nuhlika alqura amarna mutrafiha To kaga wannan daga cikin khasa'is.
Na'am.
Daga cikin khasa'in sun sa manzo suna da yawa ne.
Na'am, kuma ga lokaci Sosai sosai.
yau kuma ga lokaci yayi. Biyadihi liwa'ul hamdi tahtahu adam fama dunihi, wa gane fi yadihi shafa'atu yawm al-qiyamah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma dukkan annaba ba su iya wannan shafa'ar ba sai shi. Ga suna abubuwa daban-daban wanda ake ambaton su a matsayin na falala na manzon Allah kuma shi kadai yake banta da wannan.
Na'am.
Sai da wanda ke cewa manzo daidai da shi ke ko kuma ba shi da wata falala, an je ran tashin kiyama kada ya nemi ceton wannan manzon Allah din.
Ai Kare lokaci yayi a karamakallah, amma dai akwai abun faɗa sosai sosai, muna godiya.
cewa ta ina zai fita.
Insha Allah da yake cirin yana ci gaba, za mu ci gaba.
To Allah ya sa mu cikin danshin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da alayen gidansa insha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To masu girma masu kallon mu, Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma wannan shirin anan ya riga ya zo ƙarshe, sai Allah ya kai mu zama na gaba. A madadin Sheikh Ammar Ammaki dai mana bayani, ni Mustapha da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.